بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha ta mai albarka, tashar mu na yau da kullum, tashar mu wanda kullum muna sanya shi a gaban mu muna kallo don saboda karuwa da muke samu a ciki na Africa TV 3. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sakan kama yan uwa da suka zamanto ko da yaushe suna bibiyan shirye-shiryen wannan tasha na Africa TV 3, kuma Allah ya cika mu kowane daga cikin su gurin sana alkhairi, kuma Allah ya sanya mu da mu da su baki ɗaya mu zamanto mun ribanta da wannan lokutan da muke a ciki, kuma mu samu gafaran Allah da kuma rahamarsa a cikin wannan wata mai daraja. Kamar da muke kawo muku wannan shiri a kowane ini na rana a cikin inuka na Ramadan kafin shan ruwa, da muke tattauna tare da babban baƙonmu na wanda ya zamanto ya kawo mana ziyara a nan, wanda shine Malam Usman Abubakar. Hakika muna muku marhaba da zuwa a cikin wannan shiri, malam.
Akramakallah. Kai, sannunmu dai malam, sannunmu.
Kamar da malam, hakikani mun sha bayanai da yawa da kuma abubuwan da suka shafi wannan watan da muke a ciki, na cewa ya kamata musulmi ya zamanto ya ribanci wannan lokacin, musamman ma wa'annan kwanukan da muka shiga ciki na goman ƙarshe. Kwanuka ne masu daraja, kwanuka ne masu falala, har ma akwai bayani daga cikin bayanan da suka shige babu cikin daren darurruka wanda suka fi daraja, wanda suka fi wa'annan kwanuka. Duk wannan ya fi kowane dare cikin abin ga shekara, ya fi su daraja wannan darurukan guda 10. To hakikanin mun ji bayanai da yawa da suka shafi wannan kwanuka. Muna so kuma mu ƙara jin bayani dangane da wasu ibada wanda ya zamanto za su iya taimaka ma musulmi, ko malam mai azumi ko malama, hajiya, Alhaji, wanda zai zamanto wannan ibadan an fi son yin sa a wannan kwanuka wanda suka zamanto goman ƙarshe, shine tahajjudi ko ƙiyamun layl.
Na'am. Na'am.
Muna so mu ji yadda hukuncin sa yake da kuma kwaɗaitar da juna da tunatar da juna dangane da falalan wa'annan kwanuka ko wannan ibada wanda mai ke da suna ƙiyamun laili. Mu yi ma 'yan uwa bayani akai insha Allah.
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Malam Adam, kamar yadda ka faɗa, ita ibadar qiyamul laili, a tsayuwa na dare don ibada, ibada ce da ake yin ta a cikin watan Ramadan da wajen watan Ramadan. Ba a ƙayyade ta da watan Ramadan ba. Amma me yasa za mu ambace ta yanzu a halin da muke ciki a cikin watan Ramadan? Saboda shi watan Ramadan wata ne na ibada. Duk wata ibada da ya halatta mutum ya yi a wajen Ramadan, to a cikin Ramadan min babi aula ya ƙara ma zage dantse a kanta. To a sallar tahajjud ko kuma qiyamul layl, duk wanda ka ambace shi, duk wata sallah dai da mutum zai yi ta da daddare, duk wata sallah da mutum zai yi ta da daddare ta shiga cikin qiyamul layl, sawa'un daga a farkon dare ne ko kuma a ƙarshen dare ya yi ta, dukkanta ta shiga cikin ainihin qiyamul layl. Idan muka ɗauki shar'antuwar qiyamul laili ko kuma yin sallah da daddare, ko kuma ka ɗauke shi da suna tahajjud ɗin, za ka samu Allah ya yi batu a cikin Alƙur'ani. Ya yi batu a cikin Alƙur'ani ta yadda yake zaburar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake kwaɗaitar da shi, sannan kuma yake gaya wa ainihin al'ummarsa, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suka zage dantse wurin wannan ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani ta yadda yake umurtar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ainihin yin ƙiyamun laili, kuma ya faɗe shi ma ya sa masa suna da ƙiyam ɗin. Allah ya faɗa cikin suratul Muzammil da yake cewa ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila.
قم الليل إلا قليلا.
Ya kai wannan wanda ka ainihin lulluɓa, ka tashi ka tsayuwa ta dare, ainihin rabin dare ko kuma ma dai ka rage kaɗan daga ciki. Ma'ana kamar umarni ne, domin ayar in ka kalle ta Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma shi umarni idan ya zo babu wata ƙarina da ta iya ɗauke shi daga asalin umarni, wannan to ana riƙe shi akan wajibci ne.
صلى الله عليه وسلم.
Sai dai in wani abu ya zo wanda zai ɗauke shi daga wajibci ya koma ainihin mandubi, to wannan kuma daban. Shi isa wasu malaman suke ganin cewa ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam qiyamul layl wajibi ne akan shi, wajibi ne akan shi. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin aikata ainihin Wannan sha'ira ko kuma wannan aiki na addinin musulunci, wanda har Allah subhanahu wa ta'ala ya ga kamar za su iya gajiyawa.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi rabin dare gaba ɗaya ya ringa yin aiki, ya rinka qiyamul laili. Kuma in ka lura da ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda Allah yake datar da shi wurin ibada, ta saba da ɗabi'an sauran mutane.
Ƙwarai.
Domin a baya mun ɗauka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ainihin ɗore ya wuce daga wannan azumin zuwa wancan azumin, amma ya hana sahabban shi yin, saboda shi Allah subhanahu wata'ala ya keɓe shi da wasu abubuwa. To da Allah subhanahu wata'ala ya ga yin sahabbai suna yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sassauta. Sai ya sassauta. Da an ce qumil laila illa qalila nisfahu aw unqus, amma a ƙarshe sai ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl aw nisfahu aw wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Kaga a nan gurin sai Allah subhanahu wataala ya ce ku yi abin da daidai gwargwadon ku. Kenan a nan gurin yake nuna maka cewa sallan dare Allah subhanahu wataala ya shar'anta ta. To mu dawo cikin azumi. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani abu da ya shafi sallan dare a cikin azumi? Tabbas hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita har sau uku yana yin sallah da sahabbansa. Ranar farko ya fita ya yi sallah da sahabbansa, labari ya kai ma sauran mutane, sai aka fita aka taru fiye da ran farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya sake yin sallah da sahabbansa. Sannan kuma daga baya rana na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake fita, ya fito ya ga guri ba masaka tsinke, an taru a masallaci ana jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito.
Ana jira.
Annabi ya fito aka yi sallah, washe gari sai bai fito ba. An taru, an taru ana jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai bai fito ba. Menene dalilin rashin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya ce ya khashitu an tufrada alaikum, ina jin tsoron kar a farlanta muku ku zo ba za ku iya ba.
Ƙwarai.
Saboda haka ainihin ya zanto Annabi ya batta ainihin sunna ce. Ma'ana idan mutum na da hali ya yi, mutum bai da hali ainihin babu dole ya ainihin zauna a gida ya takaita da witiri da ake yi a dare na yawwa shi kenan.
Da dare.
To kaga wannan in ka lura hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sun zo akan maganan ainihin sallan dare. Idan ka kalli kuma aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu Sayyidina Umar ya buga misali akan wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da Sayyidina Umar ya zo a masallaci a zamanin khalifancin shi, ya samu a ainihin mutane a warwatsa suke yin sallah a cikin masallaci sallar dare, sai ce law jama'nahum ala imamin wahid aw qari'in wahid aw kama qal, yace ina ma mutanen nan gaba ɗayan su mu haɗa su akan liman ɗaya, liman ɗaya ya riƙa jagorantar su suna yin sallah gaba ɗayan su.
Maimakon kowa ya zamanto yana nashi, wanga na karatu nan, wanga na karatu nan.
Eh, maimakon yawa to aka ya haɗa su, har ma ya faɗi wata kalma wanda wasu suke ɗan fakewa da ita na ganin cewa ai akwai kasuwar bid'a, akwai hasana, akwai kuma sayyi'a, da ya ce ni'mal bid'atu hazihi, madalla da wannan fararren abu.
Eh, akwai hasana, akwai sayyi'a, na'am. Na'am.
Duk da cewa wannan sallah da Annabi sallallahu alaihi da Sayyidina Umar ya haɗa mutane akai ba fararren abu ba ne ta auku.
Tun da raye sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taɓa yi a lokacin da yana dare. Na'am.
Yawa to ka gani.
Na'am.
To wannan yasa ainihin ita sallar tahajjud ko kuma qiyamul laili ake yin ta a lokacin azumi. Sannan kuma zaka samu ita kalmar tahajjud din ita ma ta samo asali. Ta samo asali. Menene asalinta? Shine Allah subhanahu wata'ala yana cewa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak.
Nafilatan lak.
Ma'ana daga cikin dare ka ɗauki wani yanki na dare wanda za ka yi ainihin raya dare a ciki. Shi sa malamai suke ganin sallar tahajjud ana so mutum ya yi bacci tukunna, daga baya sai ya tashi ya ainihin yi ibadar shi a ta wadda ta shafi ainihin sallah dare. Wannan yake nuna maka cewa lalle qiyamul laili wata aba ce wanda a cikin Ramadana da wajen Ramadana ana so mutum ya riƙa yi. Amma idan aka zo daren ƙarshen nan, dararrakin ƙarshen nan, ana so falalan mutum ya ƙara zage dantse wurin ibada. Shi isa za ka samu ake yin su a daren ƙarshe. Babu laifi idan mutane suka yi ittifaki suka ce mu tun farkon Ramadana za mu riƙa raya dararrakin Ramadana tun daga farko har ƙarshe, babu laifi.
Sai ƙarshe.
Babu laifi. To amma dai wannan dararen mu a wajejenmu yawanci ko kuma yawanci al'ummar duniya goman ƙarshen nan da yake ita ce ainihin aka ƙara akkada.
Goman ƙarshe ne aka fi rayarwa akan haka.
Kamar yadda muka faɗa a hadisanmu na baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ma yana tada iyalansa wanda da ba sa tashi duka yana tada su. To shi yasa na ke ganin a mutane aka fi akkadawa da yin ainihin tahajjud ko kuma ƙiyamul laili sosai sosai a wa'annan 10 da suka rage na ƙarshen watan Ramadana.
To malam, kamar dangane da wannan ibada, hakikanin ibada ce mai girma, kuma hakikani akwai lada da yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma waɗanda suka zamanto suna yin wannan.
Na'am.
Tunda da yadda aka yi, wanda ya zamanto ya yi tsayuwar dare ba za a haɗa shi da wanda ya zamanto bai yi tsayuwar dare ba. Sannan kuma tahajjudi kuma akwai kusan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya zamanto ya sallan tarawih bayan limami tun farkon sai lokacin da limami zai sallamewa, kusan za a bashi lada na me zai zamanto kamar za a bashi tsayuwar dare dare kenan.
Sam ba za su haɗu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sosai.
Kaga cewa ma in ma mutum ya zamanto bai samu wannan tsayuwa kawai kai sallah bayan limami wanda ya zamanto kai tarawih, shi ma ya zamanto yana da falalan shi.
Sosai ma kuwa.
Saboda haka da mutum zai iya haɗa biyun da zai fi. Yanzu misali an ce in ka tsayo bayan limami kai tarawih ka gama, haka kuma ka zo ka haɗa da wannan ƙiyamun layl, kaga kenan mutum ya haɗa abu biyu kenan.
Sosai. Sosai ga shi ya yi tarawih ya je kuma a ƙarshen dare ya yi.
Gashi yayi tarawihi na yawa. Abinda nake so na zo na a gare shine misali kwanukan da ake fara wannan tahajjudi, an samu wasu daga cikin musulmai zai ke to tunda an fara wasu masallatai ma za gani za su zamanto tarawih za su daina yi, sai su ce tunda akwai tahajjudi za a yi.
An daina shi, eh.
To shin wai dole ne sai mun haɗa tarawihin nan da tahajjudi, ko za mu yi ɗaya kawai mu bar ɗaya, ko mu yi tarawih mu daina tahajjudin?
Mu zaɓi ɗaya mu bar ɗaya. To wallahi wannan ya samo asali ne wani saɓani da aka samu a fahimtar wasu hadisai. Akwai hadisin Aisha radiyallahu anha da take magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana ƙarawa ba sawa'un a cikin Ramadana ko kuma wajen Ramadana da ainihin raka'a 13. Wasu riwaya 11. Akwai kuma hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa salatul laili mathna mathna.
Sallallahu alaihi wasallam.
In mutum ya tsoraci ainihin fitowan alfijir falyutir bi raka'a.
Bai haddade, bai kayyade da nawa za a yi, kawai dai ya ce dai biyu biyu ne za a yi.
Bai ƙayyade cewa nawa za ka yi ba. Kawai ya ce biyu, ka yi biyu, ka yi sallama, ka yi biyu, ka yi sallama, ka yi biyu, ka yi sallama. Sai waɗansu suka ɗauki cewa a wannan hadisin yana nufin kaifiya ce, a wancan hadisin kuma yana nufin, hadisin Aisha yana nufin kammiya ne, wannan hadisin kuma yana nufin kaifiya. To sai wasu suke ganin cewa sunna shine ba za ka wuce raka'a 13 ba. In dai za ka yi ƙiyamun laili kar ka wuce raka'a 13. Kuma ƙiyamun laili za ka haɗa ne da tarawi da mutum da muke yi farkon dare da tahajjud, dukkan su in ka haɗa su sunan su ƙiyamun laili, sunan su ƙiyamun laili.
Kai shi ne.
In ma ka yi tarawi kawai ka taƙaita a raka'a 11 nan ko 13 da kai a wannan gurin shikenan, ko kuma ka bar tahajjud, ka bar tarawi su ƙarshen dare ka yi tahajjud. Wasu malaman kuma suna ganin babu laifi mutum ya haɗa wa'annan abubuwa. Inda zaka gane cewa wannan abu, sallan dare babu laifi dan mutum ya ƙara akan adadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, za ka samu immediately bayan a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suna yin raka'a 20, musamman zamanin Sayyidina Umar suna yin raka'a 20, wasu ana rawaito ma suna yin raka'a kusan 40 a wannan a cikin dare suna yin sallah. To kaga wannan waɗanda suka fi mu fahimtar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne na kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su ƙayyade shi akan cewa lalle lalle sai ga iya abin da za ka yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma na kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
Shi dama ai ibada Allah subhanahu wa ta'ala bai gajiya da baku lada sai ku kun gaji.
Ƙwarai kuwa. To gaskiya muna malam za mu ƙara tsaye da kai tun da gaskiya na ta nuna mana lokaci ya ƙare tun ɗazu.
Shine to shi kenan. To ba laifi.
Da fatan insha Allah Allah ya saka da alkhairi wannan bayanai da muka ji, da kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da su. In Allah ya so da darasin mu na gaba ko zaman mu na gaba, idan da dama za mu iya ci gaba da inda muka tsaya insha Allah.
To babu laifi.
Allah dai ya ƙara haɗa mu a cikin wani sabon shiri.
Amin, amin.
Ai uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, anan za mu dakata dan barin ku kuma ku huta ku sarara ku je ku sha ruwa, mu ma za mu je mu dan huta mu sha ruwa tun lokacin shan ruwa anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.